الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, yau insha Allah ta'ala za mu kawo muku wata falala wadda take daga wanda ya wa ɗan Tijjaniya fyaɗe ko kuma ya ƙwace ta ga mijinta, wato ya maishe ta ɗaki ne yana wani zama da ita, zama na karuwanci, zama na dadiro. To wannan abin yana da falala sosai a addini a Tijjaniya, tare da wato babban kakakin wato ɗariƙar Tijjaniya, Ibrahim Inyas. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Wannan abin za ku ji kan almara ne. To wannan abin yana cikin rayuwa, wato wani littafi aka sama Hayati Sheikh Ibrahim Inyas, wanda yanzu insha Allah ta'ala ku biyo mu, za mu karanto muku shafin, za ku gani kuma tun yi makaranta da kanku. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Ku gani dai, kamar za ku gani dai insha Allah ta'ala a wannan littafi wanda yake Sheikh Ibrahim Inyas Hayati wa Asarihi, wato littafi ne da ake keɓance domin a ba da tarihin wato Inyasi, wanda ɗalibin shi ne, wanda ya san shi, ya san sirrin sa, ya san abin da yake cewa, ya san maqalat ɗin shi. To shine ya rubuta wannan littafin da maqalat ɗin shi wannan wato Inyasi. Kowa san waye Inyasi a Tijjaniya, ya san mafiƙinsa, ya san waye shi, ba sai mun yi dogon bayani akan shi ba. Kun ji, za ku ji abin da ya ambata na falala wanda yake cikin fyaɗe ga ɗan Tijjaniya, a wadda take Tijjaniya ce ka ɗauke ta ko ka zina ita, wannan abu yana da falala sosai da sosai a Tijjaniya. Ibrahim, wannan littafi ce zakar Sheikh Ibrahim Inyas, wato Sheikh Ibrahim Inyas ya ambata an shaykhi, daga malaminsa Abdullah Walid al-Hajji, annahu qala, ya ce inna min karamati dariqati Tijjaniya, yana cikin karama ta dariqat Tijjaniya, ita dariqat Tijjaniya gangam, anna Ibrahim bin Salim, shi Ibrahim bin Salim, sara min ahli janna, ya kasance daga cikin aljanna kawai kwatsam, ma'akuluhu amiran fasikan zaliman, tare da kasancewansa wato shugaba ne shi, fasiki ne shi, azzalumi ne. Wa bi sababi zalika, abin da yasa ya zama dan aljanna, annahu iktasama mar'atul mutazawwija bi ghairi, ya ƙwace wata mata wadda take da aure da wani ne, wanda wato wata mata aure da ya ƙwace, wa nada'aha min zawjiha bi quwwa, ya ƙwace ta da ƙarfin tsiya wato ga mijinta, wa asharaha dawilu hayatahu, ya tsaya kuma ya rayu da ita rayuwa ta mai tsayi yana wannan iskancin, ma'ashira ta gaira shar'iyya ce, zama wanda yake ba na shari'a ba, wato zaman dadiro, hatta mata, sai har lokacin da wannan bawan Allah ya mutu, wannan sarkin. Walakin tilkar mar'ata, sai dai ita wannan matar, kanat ta'khudhu dariqat Tijaniya, ta kasance ta karɓi dariqat Tijaniya, wa muhaqqaqa annaha la tazkuru auladiha, sai dai abin da yake gaskiya ita bata waye kula da abin ga wato azkar na dariƙa ba da sauransu, bata da ƙoƙari na haka nan. Walakin laysa zalika rafdan laha bal kaslan, ya ce bata nan ƙoƙari sosai, tana ma da kasala ga kula da abubuwan dariƙa. Fa bi sababi hadhihi almar'at, ya ce amma tare da haka ta dalilin wannan mata, sara zalika sultan, wannan sarki sai kasance zalika sultan kafiran, wannan sarkin kafiri, fasikan fasiki, zaliman zalimi, min ahli janna, wato daga cikin aljanna, bi gairi islam, ba tare da ya zama musulmi ba, ya musulunta ba, wala taubatun, ba tare kuma ya tuba ba. Kaga wato idan mutum ya mai yan Tijjaniya fyaɗe, kaga wannan sarkin falala ce aka naƙaito na mai na yi wa yan Tijjaniya fyaɗe. Mutum ko kafiri ne in yi mai Tijjaniya fyaɗe da suka haɗa jiki suka yi ko wani irin abu, to ina iya samun rahama, ya samu shiga aljanna. To Allah subhanahu wataala dai kare mana imanin mu, Allah subhanahu wataala ya ƙara wa Inyas nauyin ƙasa, Allah subhanahu wataala ya shirye waɗanda za su shiryu, Allah ya shirye Dahiru Bauchi, idan kuma shirye ne Allah subhanahu wataala ya mana maganin sa.